Naɗa mana kwamanda, jagora, mu je mu yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Sai da ya musu togaciya. Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Karfa a ce kuma ayi yaƙi ku juya baya. Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah. Me zai hana? Wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. An fidda mu daga cikin gidajenmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu, an tilasta mana gudun hijira. Don me kuma Allah zai shar'anta mana mu je mu yi yaƙi don kare mutuncinmu da addininmu a ce ba za mu yi ba? Allah sai ya ce ai. Amma su suka ce aslana malikan, ka naɗa mana kwamanda. Su ba suka roƙa. Sai ce to inna Allah qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji ta kuma su girma jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء.
Qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Sai ce to Allah ya nada muku Taluta ya zam shine shugaban, shine kwamandan. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Ta yaya Taluta zai samu mulki akan mu? Yaya za a iya jagorance mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki, mu muka fi cancan. Dan uwansu ne ba. Iyayensu fa duka tushe ɗaya ne, amma saboda talaka ne. Eh, haka suka faɗa, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, haka ne ko?
Na'am.
Wa lam yu'ta sa'atan min al, suka ce bai da kuɗi.
Min al-mal.
Fir duk abin da da a yi. Ƙarshe da yawansu sun mutu kafirai ne akan tawaye mabin Taluta.
Allahu akbar.
Ba su yadda da annabinsu ba ne, ba su yadda Allah ne ya ce a yi tafiyar ba, amma an sa musu wani wadda ba su so. Shi yasa daga lokacin da kaga ko a anguwa ne kana daga ido kana ganin wani kana jin baka son sa, kai saurin komawa zuwa ga Allah ya yaye maka. Domin in aka jarabce ka wannan aka ce shine mai anguwanku ko wani, to za ka fara adawa. Kuma wannan ciwon ne da yake zuciyarka, ƙarshe ka je ka halaka a kansa, wata ilma bai san kana yi.
Allahu akbar. Haka ne.
Haka ne, haka ne. To abin da ya ja su, yaya da su bi annabawansu, yaya za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka gwammaci su je su yi tabautar gumaka.
Alaihi wasallam. Mhm.
Babu irin ƙalubalen da ba a musu ba. Waɗannan gumakan suna amfanar ku, suna cutar da ku, suna muku su da kansu ce a to tun da a'a ne, me yasa ba za ku bari? Su dai ba za su bi shi.
Mm.
Su dai ba za su bi shi. Allah ya ce waje lillahi andadin, suka sanya ma Allah kishiyoyi.
Mhm.
Gumaka ga sunan ɗaruruwa, kowa, kowane family ma da gunkinsu. Waɗannan suna tan, waɗannan da nasu, waɗannan da nasu, kowa da nasu a zauren ƙofar gidansu. Duk abin da za a ƙalubalance su da shi an ƙalubalance, sun gagara kare waɗannan ababa da suke bauta wa koma bayan Allah.
Mm.
Ƙul, Allah ce tamatta'u, ku ji daɗin ku, ma'ana ku mori maslahar ku.
Mm.
Wannan abin da kuka sa a gaba kuke so ku kare, ku je ku kare shi. Fa inna masirakum ilan nar, amma dai ku sani makomarku wuta ce. An yi nasara? To duk lokacin da ka zo ɗaga wata ni'ima da za ka kalla, ka tsaya ka dube ta a natse, za ta baka dama, za ta haska maka duk hanyar da za ka bi.
Na'am.
Amma in kana kau da kai, kana kau da kai ga barin ni'imomin Allah da ya maka na addini da imani da sunna, to ƙarshe za ka je ka tafi. Eh, wani darakta ne ko famset ne ko minista ne ko wane ne Ko gwamna ne yana ofis a zaune. Za a zo da wata buƙata. Buƙatar ba za ta yiwu ba sai an ba shi cin hanci. Ka san abin da bai gane ba? Bai gane mai Allah ya mishi na hawa wannan kujeran ba. Ni'imar da aka mishin ita ce bai gane ba. Shi yasa yake karɓan abu a hannun wadda ya zo neman wata buƙata da hakkinsa ne ya yi wannan buƙata. Inda ya tuna abin da Allah ya mai, zai karɓi kuɗi a hannun wani?
Zai karɓa ma.
Wani abu ne ba zai yiwu ba sai ka sa hannu. Allah sai ya sanya damar a hannunka. Sai ka ce sai an baka miliyan kaza kafin ka sa hannu. Amma wannan dama da aka baka, yallaɓai, baka kalle ta da kyau ba. Haka ne. Hanyoyi ne za a yi a jiha, hanyoyi ne za a yi a local government, hanyoyi ne za a yi a cikin ƙasa. Duka dukiyar al'ummar, miliyoyin al'umma aka ɗauka aka bashi shi duk inda ya ce a yi hanyar, hannu kawai zai sa a je a yi. Idan aka yi hanyar a naira miliyan 100, shi ma a ƙarƙashin hanyar ya ja miliyan 70. Ai an ji kunya wallahi. An ji kunya, man sigir wallahi an ji kunya. Kuɗin sun fa duka dukiyar jihar a hannunka aka bayar. Dukiyar al'ummar ƙasar idan ka ce a tafi jiha kaza a yi project kaza, shi kenan an wuce wajen. So wani aikin ma in zai bayar, kamfanin da zai yi aikin ma shi zai ciro kamfanin a fayil ya miƙa ya ce gashi a je a yi. To kaga rashin tuna ni'ima da Allah ya mishi shi zai kawo wannan. Yanzu Annabi Suleiman ai mun karanta da Allah ya bashi mulki. Ba ku ji yadda ya jinjina ma Allah akan damar da ya samu ba?
Allahu akbar.
To haka ne. To kasa abin da ya sa Annabi Suleiman ya yi amfani da damar mulkin saboda shi bai manta da mai duka ba. Shi kuma wannan iya abin da yake kallo rayuwar duniya, iya abin da yake kallo abin da ke hannunsa, abin da ke hannunsa. To shi sa duk wanda ya zo zai maka lissafi, a lissafin aka cire Allah, aka cire manzon Allah, na rantsi da Allah ka tashi ka tafi, lissafin bai isa ya fito ba. Amma a cire kason Allah, a cire na manzonsa, to kason kowa zai fito.
Na'am.
Kason kowa zai fito.
Gaskiya ne.
Kar ka yadda da wai da irin wannan. A zo a zauna kawai a yi abin da ya dace, a yi abin da ya dace, a yi abin da ya dace. To Allah ya ce qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar. Sai Allah ya ce
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Qul li ibadiyal ladina amanu, Allah ya ce ka gaya ma bayina wadda suka yi imani, yuqimus salata, su tsaye da sallah. To kaga yanzu an fidda hakkin Allah a ciki. Yanzu an nuna muku ni'imomi da aka muku na addini, ni'imomi da aka muku na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin abin da aka aiko shi da shin akwai sallah, akwai infaki. To abu na biyu sai aka ce kuma ku riƙe addini da kyau. To ayoyin gaba kuma da su zo su yi magana akan arziki. Teku ne, kifi ne, rana ne, wata ne, duka irin waɗannan kuma za a zo. To su ne a mataki na uku. Karka yadda ka faro lissafin daga wannan matakin.
Na'am.
Qul li ibadiyal ladina amanu, Allah ya ce ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsayi da sallah, tsayi da sallah, tsayi da sallah, tsayi da sallah, ba kai sallah ba, ka tsayi da sallah. Sallan ya zam tana da kima da muhimmanci a gunka. Ka kyautata alwalarka, ka zo masallaci a bisa tsari, ka zo ka yi sallah bisa tsari. Sallu kama ra'aytumuni usalli, a kiyaye lokacin sallah. Allah ya ce wa yunfiqu, sannan kuma su yi infaki, su taimaka, su ciyar, Su ba da gudumawa mimma razaqnahum, daga abunda muka azurta su, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Sirran shine a sirrance, wa alaniya da kuma a bayyane. Yana daga cikin abun da da yawa cikin mutanenmu suke da shi na rashin fahimta.
Na'am.
Duk inda infaki ya zo a ciyar, a ba da taimako ko gudumawa, Allah yakan ce sirran wa alaniya, ko a yi shi a sirrance ko a yi shi a bayyane.
Mm. Mm.
A sirrance shine mafi alkhairi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum.
Mm.
Ana so a yi shi a sirrance, to amma kuma Allah ya halatta a yi shi a bayyane don ba da darasi ma wani shi ma ya koya.
Na'am.
Wato ciyarwa, Malam Saddam, kamar kiran sallah ne. Wani kafin a kira sallah yana masallaci saboda mai kiyayewa ne.
Ƙwarai. Na'am.
Wani kuma kafin a kira sallan yana ta duba lokacin sallah ya kusa. Wani kuma wallahi Malam Muhammad sai an kira sallah tukunna ya ankara. To wani ko ciyarwan sai ya ga ana yi tukunna ya fara.
Mm. Gaskiya ne.
Wani sai ya ga ana yi ya fara, sai ya ga ana yi ya koya.
Mm.
To amma da yawa in za a yi infaki a bayyane sai ka ji ana suka cewa riya ne ko wani abu. Haka za ka ga ana ta maganganu irin wannan a social media. A'a, Allah ya halatta ko a yi a sirrance ko a yi a bayyane. Idan akwai buƙatar a yi a bayyane sai a yi a bayyane.
Mm.
Ba da maka jefi wanda ya yi a bayyane da cewa riya ya yi. Allah ya halatta mishi a Ƙur'ani.
Na'am.
Nan kuma meye manufarsa? Don riya ne ko don koyarwa ne ko don ba da darasi ne? Wannan tsakanin shi da Ubangijinsa.
Mm.
Amma bara ka soki ciyarwansa ko taimakonsa a bayyane ka jefe shi da cewa riya ba ne. Me yasa? Saboda Alƙur'ani ya halatta a yi.
Gaskiya ne. Allah ya saka. Mm.
Yawo.
Mm.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Allah ya ce wa yunfiqu, kuma su taimaka su ciyar mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta shi da shi sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun, Allah ya ce kafin wani wuni ya zo, la bai'un fihi, a wunin babu saye babu sayarwa.
Mm.
Baka da abun sayarwa balle ka sayar, kuma ba abun saye balle ka sayar.
Mm.
Wala khilal, Allah ya ce kuma babu abokantaka, ba kara.
Mm.
Allah ya ce to ku yi ƙoƙari a tsaye da sallah, a ciyar, a yi taimako kafin wata rana ta zo, ranar da ba saye ba sayarwa, ranar da ba ‘yan uwantaka ba abokantaka, balle wani ya taimake ka.
Mm.
Allah ce ka yi ƙoƙari ka ribaci damarka kafin wannan ranar ta zo. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana a nan.
Amin. Na'am.
Abinda waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi na saƙo shine tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bayi. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma bawa shine ni'imar addini.
Mm.
Wallahi ka dinga godiya ma Allah kasantuwarka musulmi. Ka yi godiya ma Allah kasantuwarka mai imani. Ka yi godiya ma Allah kasantuwarka Ahlus sunna. Ka yi godiya ma Allah kasantuwar samun shiriya na yadda za ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka yi godiya ma Allah akan dukkan dangin ni'imomi na rayuwa kuma da ya baka, ci, sha, tufatarwa, lafiya da dukkan abin da ya maka, ka yi godiya a kai. Wannan ita ce cikakkiyar godiyar da za ka ribace ta duniya da lahira. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum.